إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 2 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan 8 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine ƙasar na 820 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wace Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah yi da nufi. A tambaya shine wannan cewa ko dole ne yin sujuda idan mutum ya zo daidai wurin sujuda a karatun Alƙur'ani? Ba dole ba ne, amma mustahabi ne. Kana karatu ka zo daidai ayar da ake sujuda, ko kana sallah ko ba sallah kake ba, mustahabi ne ka yi ta wannan sujuda tilawa da ake cewa. Tambaya ta biyu, menene hukuncin mazinaci? Hukuncin mazinaci fasiki ne a wajen Allah. Fasiki ne mai mazinaci. Sannan kuma annabi, a kamar yadda zuwa cikin hadisan manzon Allah, an mai alƙawarin narkon azaba tun a kabari kafin lahira. Imam Bukhari wato hadisi cewa ya ga wasu mutane an yi tafiya da shi, ya gansu a cikin tanda, wata irin tanda, ana tafasa wasu mutane suna tafarfasa a ciki, suna zaɓarɓaka, sai sun kaman za su fito sai su a ƙara mai da su ciki. Annabi ya tambaya wai aka ce wannan su ne mazinata cikin al'ummarka, irin azaba za ga masu kenan kafin zuwa filin alkiyama. Hadisi na a cikin Sahih Bukhari. Ina fatan fahimta. Sannan kuma Allah ya kira ta fahisha, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Mummunan alfasha ne, abu ne wanda munin shi ya isa. Da dai sauran maganganu masu zafi da aka yi kan mai zina. Annabi ya ce la yazni zani, kamar da Muslim ya rawaito, wa huwa mu'minun. Bayan da ake mutum ya zina da imani. Ina fatan fahimta. So mugun aibi ne, sannan kuma yana da mummunan tasiri wanda da mai shi da kuma society gaba ɗaya yana haifar musu da matsala. Muna fatan Allah tsare mu, masu yi kuma Allah shiryar da su. Don ba manta mana muna cikin babu kitabul bada'il khalqi, babu ma ja'a fi sifatil janna wa annaha makhluqa. Babu ne zo yana bayanin siffar aljanna, kuma aljannan a yanzu haka ɗin nan da muke magana tana nan a halicci, Allah ta tali kayansa, ba sai ranar alkiyama za a yi su ba, kamar da wannan shine ra'ayin Mu'tazilawa. To muna karatu jiya mun kwana hadisi na hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara masa yarda, wanda annabi yake ba labari cewa ya je aljaga sun tafiya da dare a cikin mafarki, sai ya je wajen wani gida, wani bene, sai ga wata mata tana haske. Sai ya ce wace wannan gidan fa nawa? Aka ce Umar ne. Sai manzon Allah ya marmaza ya wuce ko saboda ya tuna kishin Sayyidina Umar. Annabi Sayyidina Umar ya kuka cewa to manzon Allah, in zan kishi akan ka zan kishi. Wannan shine hadisin da muka kwana a jiya kuma muka bayanai yana nuna kishi abu ne mai kyau, tunda annabi bai kwaɓo kishin Umar ba.
Hasali ya ƙarfe shi akai ne. Sannan muka bayani kuma kishi ɗin yadda ake kishin mata haka ake kishi mene ƴaƴa da ƴan uwa. Allah samu dace. To za mu tashi hadisi na gaba inda malam ce haddathana Hajjaj bin Minhal qala haddathana Hammam qala sami'tu Aba Imran al-Aljawni yuhaddithu an Abi Bakr bin Abdullah bin Qais al-Ash'ari an abihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala al-qaymatu durratun mujawwafatun طولها في السماء 30 ميلا في كل زاوية منها للمؤمن أهل لا يراهم الآخرون. قال أبو عبد الصمد والحارث ابن عبيد عن أبي عمران 60 ميلا. مالنشي حدثنا حجاج بن منهال، حجاج بن منهال يا بام حديثي قال حدثنا همام، يتي همام يا بام حديثي قال سمعت أبا عمران، ناجي أبو عمران الجوني يحدثنا كاو حديثي عن أبي بكر ابن عبد الله بن قيس الأشعري، shi kuma an abi daga babansa Abla dan Qais dan Ash'ari. Shine wani kenan? Abu Musa da ake cewa, ina fatan bayyana Abu Musa al-Ash'ari. Annan nabiyya sallallahu, nan an warware sunan ne, ko fahimta ko tunda ya fi sanuwa da alkunya ko ba haka ba, to nan ya faɗi sunan shi ne Abubakar ɗan Abdullahi ɗan Qais al-Ash'ari, ai Abubakar ɗan gidan Abu Musa al-Ash'ari. An abi daga babansa Abu Musa al-Ash'ari annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce al-khaymatu durratun mujawwafatun, wato khaima da ake ta shine ɗaki mai sakwaya na fata da suke yi, ba mai irin zero ɗin nan ba haka, wanda mai fo kwana haka shine khaima. To a ruwaya Imam sai ce al-khaymatu nan ya ce durratun mujawwafatun, ko ba haka ba? Durra shine duwatsu wannan masu tsada, amma ruwa Muslim sai ta fito abin cewa ya ce min lu'lu'atin, wato khaimar da za a ko wata khaima wani tanti wanda yake na lu'lu'u ne, sai ce mujawwafatun, wanda ke da rarakenken ciki, wato lu'lu'u ne za a aje shi haka, ina fatan fahimta, wanda yake na da tsawo a sama kamar da mu zo mu ji fafakakke ne. To Allah dai kaɗai san haƙiƙanin lamarin, amma a cikin shi fafakar da yake ciki wannan lu'ulu'u ɗin a cikinsa akwai ɗakuna, akwai gidaje, akwai kaza, akwai kaza a cikinsa, ina fatan fahimta. Shine ku je ce alkhaimatu durratun mujawwafa, khaimar da 'yan aljanna suke da ita wannan tanti ɗin, wato lu'ulu'u ne wanda yake mai rarakakken ciki. Ɗulu Hafiz sama, tsawon shi a sama, tsawon wannan khaima ɗin, baicin gidajen fa da mutum aljanna ke da su da benayensa da kaza kaza, a wannan wani waje ne kawai na wani na musamman ne haka. Bambanci wani abun ko? Sai ya ce to fi sama tsawon shi tsawon mil 70, mil 70 ba fa kilomita 70 ba, a mil 30 ko mil 30 zai kai kilomita nawa kenan? Wajen 60 ko? To haka tsawon shi a sama. Sai annabi ya ce to fi kulli zawiyatin minha, a kowanne kwana, zawiya, kowanne lungu, kowace kwana daga cikin wannan tanti na lulu din, ahalun lil mu'mini ahalun, mu'mini na da iyali a wajen, yana da mata. Kowanne kwana a cikin wannan ɗaki da aka yi wannan gida na lu'ulu wanda ya tafi zungur sama ɗin nan, to ko ina mutum yana da iyalai a wajen, yana nufin mai ahali, yana nufin yana da mata a wajen. Sai ce la yarahumul akharuna, wanda sauran iyalan kuma matan naka ba sa ganin me ake a can wajen. Ma'ana ƙaton waje ne, ko ina gida ne, ko ina kuma an aje maka mata a wajen. Ina fatan fahimci wannan abun. To Allah samu dace. Qala Abu Abdus Samad, Abu Abdus Samad sai ya ce wal Harith da Harith ibn Ubaidin dukkan su an Imran an Abi Imrana, daga Abi Imran wanda ya roto hadisin daga wane? Daga Abi Bakar. Kun fahimta? Dan gidan Abu Musa. Dukkan su ruwaito na hadisi 60 milan, suka ce mil 60 ne. Da haka kaman Bukhari na mene tarjihin wannan ruwaya ta wannan da Abdus Samad da Al-Haris cewa ruwaya ta fi ƙarfi cewa 60 milan. Wannan taliki Bukhari zai kawo shi a can gaba insha Allah ta'ala da isnadi mausuli. Jawaban fanci wannan abun ko?
Allah samu dace. To in kun kalli wannan abin, wannan yana ƙara nuna mana siffa ta aljanna. Baicin yanzu mun ji a hadisin ɗazu na Abu akwai ƙasur benai, ko ba haka ba? To yanzu mun ji kuma akwai me kenan? Akwai tantuna. Kamar na ga muku jiya, Imamu Nawawi yana cewa nau'in jin daɗin aljanna da nau'i na duniya. Akwai balarba wanda tambaya wai akwai raƙuma? Annabi ya ce to ina ba da mun yawa in su kake buƙata, walakum fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzul ayun. In kai ka dage sai ka ga shanu, kai kiwon shanu, in kai ba falata ne sai a ce to ga shanu nan ita kiwo, ga ruwa nan, ga ciyawa ko ina, ko ba haka ba? Za a riga tuna abin da yake faruwa a duniya. Eh, in kai kuma buzu ne sai haɗa ka da mene? Raƙuma, shikenan su kake so, ko ba haka ba? Yawwa. To shine akwai wannan gata ɗin, akwai wannan alkhairi ɗin, nau'in jin daɗi ɗin. Da haka balaraban ƙauye yana ya saba da tanti na fata, ko ba haka ba? Za ka ce to akwai tanti da yake da shi, amma ba na fata ba, na lu'u-lu'u ne, yana da tsawo a sama, kuma ko ina aje maka mata a wajen. Allah samu fahimta. To wannan hadisi kun gan shi yana ga cikin hadisan da malamai suka ce mafi nagarta wajen bayanin adadi cewa matan aljanna suna da yawa fiye da biyun da aka lissafa a makon da ya muka karanta. Tunda a hadisan ba da makaranta cewa lil mu'mini yana da mene? Yana da mata biyu aljanna. To yanzu wannan kuma yana cewa wannan durra ɗin mujawwafa ko ina akwai mace a cikinsa, kuma an ce mil 60 a sama. Ina fatan fahimta. Zai ringa kewaye waɗannan matan ba tare da gajiya, ba tare da wani abu ba. Wannan yana cewa suna da yawa. Sannan sai hadisan makaranta muku cewa wanda Imam Ahmad ya rawaito shi cewa akwai mutum game da shahidi ma misali, idan mutum ya shahada yana da mene? Za a aurar da shi ga 'yan mata guda, 'yan aljan hur aini guda nawa? 72. Wai Allah 70 ɗin su 'yan hurul aini ne, wayannan kuma 'yan matan duniya. Allah samu dace. To hawa dai kukul kenan a lissafin hadisan da ke nuna cewa mata su ne kaɗan, shine kafin a zo komai ya istiqrari kenan. Amma in aka koma aka daidaita 'yan wuta da suka biya wuta aka dawo da su, to za su zama su suka fi yawa kenan a gidan aljanna. Haka al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin Hadil Arwah, Ibn Qayyim yana littafi mai daɗi akan wannan matsalas, wanda kana kanta ka ringa jin daɗi, ya kamata kowa ya ringa kanta Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Hadil Arwah, abin da ke tattara rayuka zuwa ga mene? Wato gari na farin ciki, shine gidan aljanna. To ya tattauna matsalar cewa mata suna da wannan yawa a cikin aljanna. Kun fahimci wannan abun ko? To kun ga a nan wajen shine wasu matan suke kallo, to ai wannan abun kaman gata aka yi wa maza. A ganin aljanna maza ake cewa sun more, su ne kaza, su ne kaza. Amma ina so mu kalli abin keke da keke, kamar da fara muku magana jiya. Allah ya mu'amalci kowa da ya dace da shi ne. Ina fatan fa na farko ya kamata a sani namiji shine ke jagoran mata har zuwa ga aljanna din. Kamar da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Kenan aka kwadaitar da shi waɗannan, aka kwadaitar da shi aljanna ya ji daɗi. Ce da ke zage dantse wajen ga ya ja waɗannan matan da 'yan sun tafi aljanna. Domin ba zai iya tafi aljanna ba shi kaɗai, alhalin yana da mata yana da kuma bi masu tarbiyya da su yi aljanna ba su ma. Ina fatan fahimta. To kaga wannan kwadaitar da shi da aka yi ko amfanin shi ne kuma amfanin ke macen da 'ya'yanku ne gaba ɗaya. Idan da imani na kwaɗayin da wani abun, to shi ma zai dage ya ga muku tarbiyya wani abun. Sannan mace, shi namiji Allah ya sa mai son mata ko? Yana da son mata. To ita mace abubuwan da za su sa ta kwaɗayi, Allah duk sai mata bayani a cikin Ƙur'ani, cikin hadisi Annabi duk ya bayyana. Ina fatan fanta kuma Ƙur'ani ishara ga wasu mene daga cikin siffofin. Ita mace a rayuwarta ta fi mai da hankali ga ta ji cewa tana da amsuwa, tana da karɓuwa, mijinta na santa, to tana son ta ga haka. Ina fatan fahimta. Ba macen da ke so a ce mijinta bai santa. Haka ne? Ko ba haka ba? In ka ga wannan na faɗa da wancan akan miji menene? Duka ƙwace mata fada ne. Idan wannan tana mace tana da miji, ita ce kaɗai a waje.
In aka ce za a kawo wata, me ke jawo faɗa? Za a faɗa ko? Amma akan me ake faɗan? Shine ka a sharing ɗin soyayya ko kuma ka a ƙwace shi. To a lahira sai Allah ya baki aminci, ba wannan matsalar. Shi yasa Allah ce zuno oroban atrawa, masu abaiban soyuwa a mazajen su kuma sun iya soye su ma a aljanna din. To an amintar da mace, ba magana wani ya ƙwace maki miji, ba magana a ce wata ta fi ki fada. To mace ta samu aminci a wannan abin. Wani ga cin abin da ya kamata hankalinta ya kwanta. Na biyu daga cin abin da yake damun mata a cikin rayuwarsu shine kula da jikinsu da appearance ɗinsu. Ina fatan fahimta. To mata aljanna, kin ga yanzu wadda mata za ta ni na zan samu in zan yi karatu, in kai digiri za ka samu aiki, ba sai ka jira miji ba ya sai maka atamfa, sai ya sai maka ɗan kwali, a'a ba kaza kaza. Duk wata tana so ta make up, ta zama dai ta yi balance, kar a ga na ƙasa gare ta ko. To a lahira da Allah ta tala mata wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa, kamar za mu kanta wannan hadisan, cewa a gidan aljanna, macen aljanna na farko da mu da musu an ce ba su dai ita ma ba haila, ba majina, ba kashi, ba fitsari, ba wa'in abun, duk an cire wannan abun. To sai aka ce mata aljanna za a molding ɗinta ta zama wata fara ne tar, transparent, haka mata aljanna ta zama. Har annabi ya ce idan ta yi haka ana ganin ɓargon jikinta. Ina fatan fahimta. Ba magana kuɗin fanti-fanti ya ƙare, ba a yi albashi ba, an je sutura, duk ba wannan maganar. Yanzu tana da wannan kyau, ba wai wata ta kalle ta ce ba wadda ta mata gadara da kyau. Kun fahimci wani abun? To mata aljanna an ba ta wannan amincin. In dai magana kyau ne, an ba ta mata tana kyakkyawa ce. Har annabi yake faɗa fa yau, sannan suna kashe kuɗi wajen sutura ko? Annabi ya ce matan aljanna suna da sutura wata ta isa ka guda 100 ma a jikinta na aljanna, wanda annabi ya ce ita mata aljanna za ta yi wulƙito da ɗan kwalinta nan duniya, duk sai haske duniya gaba ɗaya. Wa ɗan kwalin fawo ta ɗan wulƙito sai ko duk sai ko an ga wannan hasken. To shi za ta ringa sa wannan abin. To kaga maganar sutura an tabbatar mata ba ta da matsalar maganar sutura. Maganar kyawu an tabbatar mata ba ta da matsalar kyawu. Ina fatan fahimta. Magana a fita fa da wajen mai gida ba wannan matsalar. Maganar al'ada ba shi. Kun fahimci wani abun? Maganar saki ba magana wani magana an zo a ce a sake ta. Duk waɗannan amincin a amince da ita. To sannan duk wani daɗi da namiji zai ji fa, to ita ma da ji. Duk abin da aka ce ana ci ɗin nan, fakihatan wa abin nan, wala hum fiha ma yashtahuna, ko kuma wala wa amdarna bi fakihatin wala hamin ma yashtahuna, duk da su za a ci. Duk abin da ake aljanna da su za a yi. Waje ɗaya ne aka yi debate yanzu, in duran juma'a mu'mina sun ga zuwa suna ganin Allah. Akwai cin kasuwa ranar juma'a. Ran juma'a za a je cin kasuwa. In aka je cin kasuwa, to duk juma'a kuma Allah zai bayyana wa mu'minai. Gwargwadon kusancinka ranar juma'a da liman da gwargwadon kusancinka da Allah. Gwargwadon baya bayan ka ranar juma'a da liman, gwargwadon baya bayan ka ranar lahira ba. In ma ka shiga aljanna sai kan ga zama ɗan can baya baya ɗin. Ina fata kun fahimta. Eh? Kun san an soran juma'a ka zo da wuri ka kusanci liman, ko ba haka ba? Don aka shiga aljanna, wanda in aka je ganin Allah na kusa kusa da Allah su ne wanda suke zuwa kusa da liman da wuri. Ina fatan fahimta, ba 'yan hawa feda ba. To idan aka ci kasuwa, Allah ka san muna ciki, muna nan kusa da Allah insha Allah. Idan aka ci kasuwa aka koma, mazan suka koma, sai matan su ce kai kaman ba ku ba, kun ƙara kyau, kun yi kaza, kun yi kaza. Saboda Allah ya haskaka fuskar su sakamakon ganin Allah, sai su ƙara kyau da annuri wani abu. To su ma sai matan su ce, sai mazan su ce to ai kuma kaman ba da muka bar ku ba. Shine al-Imam Ibn Taymiyyah ce to kaga wannan cewa yadda Allah ya bayyana maza suka gan shi a can kasuwarsu, ita ko mace tana gidan mijinta a aljanna fa, tana gidan mijinta. Ku gane kima gidan miji kenan yanzu a can aljanna ma tana gidan miji. Wannan abin da ake ta kaɗa mu ganga ku ta yawo kuma ku bata what man ka do man ka mudu, duk cutar ku ake yi. Ki je ki samu da ta daɗe a cikin duniyar tukuna, ta gama aikin, ta yi permanent secretary, ki tambaye ta ya labarin duniya. Kin fahimta? Sai kin fita natsuwa.
To wannan dishirmi ne a lahira ma gida za su zauna daidai wajen, sai dai wani abu ya haɗa su mata, dan akwai ziyara a lahira. To in suka zo sai matan sai mazan ce to ai kuma kamar kun yi kyau kun kaza. Ibn Taymiyyah sai ce to kaga kenan Allah ya bayyana maza a inda ya dace da su can matsalan su ma a gidajen su bai hana Allah bayyana su ma su gan shi sa yadda musulmi mu'minin maza suka anso haske da ganin Allah suka ƙara kyau, su ma haka matan suka ga Allah suka ƙara kyau da wannan abin. Ina fatan fahimta. Kaga kenan an yi balance. Ballantana a ce wai akwai wani waje da aka fifita namijin da namiji ko a kowa an mai daidai da buƙatar shi ne. Ina fatan fahimta. In an ce an ba namiji mata da yawa aljanna, kun fahimta? To mace tana tsammanin a aljanna ita ma a bata maza da yawa kenan? Kun fahimta? Kaga abu mene bai yi fa'ida ba, bai yi ma'ana ba. Wannan mijin naki dai da kuke ba fafatawa da nan wajen, ice ya ƙare a je a samo gawayi, gawayi ya ƙi kamawa, a je a nemo kalanzir ya kusa ƙarewa, duk shine za ku zauna shi kuna ta wannan tattaunawa ɗin. Allah samu dace. Don haka wannan ina ganin bayani zai kwantar da hankalin mata da kuma su iyayen matan, ko ba haka ba? Allah samu dace. Mu ci gaba ko? Imam Bukhari ce qala haddathana al-Humaydi qala haddathana Sufyan qala haddathana Abu Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala Allah أعدت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر فاقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. ما مخالتي حدثنا حميدي، حميدي أبا حديثي قال حدثنا سفيان، سفيان أبا حديثي قال حدثنا أبو الزناد، أبو الزناد أبا حديثي عن أعرج أعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce qala Allah, Allah madaukakin sarki ya ce, hadisul qudsi, a'attu li ibadi as-salihina, na tattalawa bayina nagari, ma la ainun ra'at, abin da ido bai taba ganin shi ba. Kun fahimta? Yanzu wata ni'ima ta duniya da kake ganta ana wajen, to an tattalan maka ita, to kuma an tattalan maka abin da ido bai taba gani ba, kuma sai an je can tukuna. Kai kuma san wannan tattalin yafi naka nan duniya. To al'atul ibadi ma la ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba. Wasu ka ce hatta idan mala'iku ma ba su taba gani ba kenan. Wani tattali ne Allah kawai aje. Wala udhunun sami'at, ba wani kunne ne taba jin labarin abin, ko labari bai ba kai. Wala khadar ala qalbi basharin, tunanin dan adam bai taba zuwa kan wannan abu ba. To Allah dai mana wannan tattali din. Annabi ya ce faqra'u in shi'tum, in kun so sai ku karanta ayat da Allah yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Wata rai bata san abin da aka ɓoye mata ba na abin da ya dada mata sanyin idanu, abin da ya sa sanyin idanu, ya sa sanyin zuciya da natsuwa, rai bai san wannan tattalin da aka yi masa ba, sai an je wajen tukuna. To kai ko waɗanda aka faɗa ya isa mutum ya dage shiga aljanna, ballantana waɗannan da ba a faɗa ba. Da haka na ƙarshen shiga aljanna kamar da annabi ya faɗa cikin hadisin Bukhari ko, in aka zo da shi aka shiga, wanda ya gama zaman wuta ɗin, an ƙona shi, an ƙona shi, amma akwai imani. Ko ba an fahimta ko? An ƙona shi, an ƙona shi, akwai rago imani, sai Allah ce ya zo ya shiga ƙarshen ceton Allah, shine na ƙarshen fita wuta. In aka zo da shi zauren aljanna, ko ba haka ba, duk bayan alƙawarin da zai ga wa Allah fa. Kun fahimta? Ya ce Allah to a fitar da shi aljanna wuta kai, sai Allah ce to daga nan ba ruwa tambayi wani abu, sai ce eh an gama tambaya daga nan. Yi alƙawari fa, ba za ka tambaya ba, ce ba zai tambaya ba, sai a fito da shi a wuta, sai a ajiye shi a cikinta. Ya zauna jam jin kaɗan sai ce ya rab, Allah ce me kake buƙata ba wani, sai ce to ai ba zai wai zama matsiyacin bayi ba, da Allah matsa da shi ko da wajen zauren aljanna ne. Allah ce to ba kai muka ɗauki alƙawari kawai ba ka tambayi komai baicin wannan ba. Sai ce to Allah wa ke wadatuwa daga rahamaka. Kai dan adam ya yi wayo mala, kai bakin nan na dan adam sai Allah fa. Sai Allah ce to alƙawarin me zaka yi? Ce ai in aka je daga nan ba sake tambaya, ai kai mun komai kaza kaza kaza, daɗin baki. Allah ya san zai tambaya, sai ya ƙyale shi, sai a ɗauke sai a kai shi alzauran aljanna, sai ringa leƙe ga abu kai shiru shiru, sai ya ƙara ya rab.
Ya ubangi Allah ce kai dan adam ka cika yaudara. Me kake buƙata? Ya ce to Allah dai a kai shi ciki ciki ɗin nan mala, amma Allah da ya mutu tun mun daɗe a ciki. Yau sai Allah ce to shikenan cikin kai sai a shigar da shi cikin aljanna din. Aka shigar da shi sai Allah ce to faɗa abin da kake so. Sai ya fara lissafi, a bashi kaza, ce an baka 10. Kai wani kyauta sai Allah mala. Kai faɗa sai ce a kaza, a bashi kaza, a bashi gidaje, duk ya gama sai ya ƙura burin shi kakaf mala, duk ya gama burewa. Amma halama an bashi time ya je ta tunowa, ya gama tunanin shi duka, an gama an ninninka mai kuma. Sai Allah ce to ai baka tuna da kaza, ai cewa Allah hadda shi shi ma. To baka tuna ka zai ce hadda shi. Kai dan adam sai Allah mala. Kaza sai Allah ce to duka wannan an baka da ninkin so 10. Wannan shine fa dan autan aljanna na ƙarshe. Kai in mutum bai shiga aljanna fa akwai asara fa, akwai babba asara. Shi dan autan so shine za a bashi wannan abun, shine zai zauna da wannan ni'imomin gaba ɗaya haka. Amma matsalar dai in an je kasuwa ana ganin cewa to wannan ya fa dan iya ya dan biya gidan wuta. Haza jahannamiyun, akwai tambarin sa ana gane yan kai aka kabari haka dan leka wuta. Allah shi yayi. Shi yasa kowa ya ƙoƙari karan farko da za a shiga, kamar za mu karanta yanzu, wayannan masu shiga daidai kaman tauraron ɗin nan, to kaman wata daren 13 ɗin nan, to kai ma ka shiga a wannan lokaci din. Allah datar da mu. Malin ce qala haddathana Muhammad bin Muqatil qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Ma'mar an Hammam bin Munabbih an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama awwalu zumratin talijul jannata suratuhum ala suratil qamari laylatal badri la yabsuquna fiha wa la yamtakhiduna wa la taghawwatuna aniyatuhum fiha adh-dhahab amsha'un min adh-dhahab wal fidda wa majamirhum uluwa wa rishuhum al-misk wa likulli wahidin minhum zawjatani yura mukhu suqihima min wara'i al-lahm min al-husn la ikhtilafa bainahum ولا تباغض قلوبهم قلب واحد يسبحون الله بكرة وعشيا. بخاري حدثنا مقاتل بن محمد ابن مقاتل، محمد بن مقاتل أبا حديثي قال أخبرنا عبد الله شي عبد الله أبا حديثي قال أخبرنا معمر شي معمر يا أبا حديثي عن همام بن منبه دغ همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال دغ أبو هريرة الله قال مسا داچي قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce awwalu zumratin talijul janna, wato jama'a farko, zumra shine aljama'a, jama'a farko da za su fara shiga aljanna shine talijun nara wala jaliju, an fahimta ko wulujan kenan. Awwalu zumratin talijul janna, farkon jama'ar da za ta shiga aljanna, suratuhum ala suratul qamari, kamanninsu kaman wato surar wata a mene lailatul badr, daren da lokacin da wata ya cika 15, wato hasken su zai zama kaman hasken wata fau haka lokacin da kai 15, babu wani jido, babu wani abu kaza kaza haka za shiga da wannan haske din. Zumra ta farko kenan. Za mu ji sauran zumra za su shiga. Sai ce la yabsuquna fiha, a cikin aljanna ba sa kaki su tofar, ba magana kaki ko mashaƙo ko mara taka mutum babu. Wala yamtakhiduna, sannan kuma ba za su ringa majina ba, shine al-imtikhad, ba su majina ba. Wala tagawaduna, sannan kuma ba sa yin bayan gida. Aniyatun fiha dhahabu, kwanukan da za su ringa cin abinci na zinare ne, shine aniya, kayan ma'aikaci, utensils, abubuwan da ake amfani da su a ɗaki na kitchen, to dukansu na zinare ne. Amshaduhum min adh-dhahab, kum ɗinsu da sun ga taje kansu shi ma da zinare aka yi, wal fidda da fidda. Kuma wannan kaka ɗauka fa duk malamai suka ce duk suna ne, sai an je kawai za ga irin aljanna ɗin. Wa majamiruhum uluwa, wato kuma abun sa turaren su, an fahimta ko, abun sa turaren su al'ulu suka ce wani ice ne na turare, al'uluwatu sunan ice ne na turare. Majamir shine inda ake sa garwashin wuta ɗin. Abin da yake nufi shine nan wajen Wato garwashin abin da ake sawa wani turare ne oluwa suka ce ko daga Iran ake samu lokacin, daga Farisa ne ake samun shi, wanda mu nan ba mu da irin shi. An fahimta ko? Warish huhum almis, zufa da za su ringa shi ne ƙanshin almiski za ta ringa yi. Yanzu ka daɗe kai zufa kai zufa sai ga tana ƙarni, kai ma ba ka mai da rigar ba. To su zufar ta za su ringa yin zufa, amma menene? Ƙanshin almiski zai ringa fitarwa. Wali kulli wahidin minhum zawjatani, kowanne mutum ɗaya daga ciki yana da mata guda biyu daga cikin adamiyat. Mu yura mukhusuqihima, ana ganin ɓargon ƙaurukansu. Mukhu shine ɓargo na ƙaurukansu, min wara'il lahami, ta bayan naman, wato naman jikinsu ɗin, amma ba wai saboda cuta ba, minal husni, saboda kyawu. Ba wai zabaya bace ko kuma abin nan, a'a, kyau ne yasa abin nan ɗin. Ana ganin ƙashinta, ana ganin ɓarkonta yana gudana, ɓargonta haka saboda haske. Shine sai nake ce muku su mata aljanna transparent ne kawai. Allah samu dace. Su kuma zama mu sanya su ma dai ba za su zama baƙaƙe ba ko. Su ma za a ɗan masu wanka ko ba haka ba? Yawa, Allah samu dace. Sai annabi ya ce la ikhtilafa bainahum, babu saɓani tsakaninsu, babu saɓani tsakanin matan, ba tsakanin mazan da matan, ba wani saɓani. Wala tabagu da baƙiyya, qulubuhum qalbu wahidin, zukatansu zuciyar mutum ɗaya ne. Shine nace an cire kishi, balantana ki ji kishi, ko ba haka ba? Yusabbihuna Allah bukratan wa ashiya, za su ringa tasbihi ga Allah wato da yammaci da kuma safiya. Allah samu dace. Wannan shi ma yana tabbatar da wata siffa ta aljanna, shine ga irin kayayyakin da ake cikin aljanna na zinare, su ne kayan da ake amfani da su. Sannan kuma aljanna ba fitsari, ba kashi, ba kaza. A wasu ran sai ce ma babu rashin lafiya kuma. Ina fatan fahimta. Wala suqum, babu rashin lafiya a gidan aljanna. Duk wata matsala ka sani to an aje ta a nan duniya, a lahira ba ta. قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أول زمرة تدخل الجنة على صوت القمر ليلة البدر، والذين على إثرهم كأشد كوكب إضاءة، قلوبهم على قلب رجل واحد، لا اختلاف بينهم ولا تباغض، لكل امرئ منهم زوجتان، كل واحدة منهما يرى مخ ساقها من وراء لحمها من الحسن، يسبحون الله بكرة وعشيا، لا يسقمون ولا يمتخطون ولا يبصقون، آنيتهم الذهب والفضة وأمشاطهم الذهب ووقود مجامرهم الألوة. قال أبو اليمان يعني الأود، ورشحهم المسك. وقال مجاهد: الإبكار أول النهار، والعشي ميل الشمس إلى أن أراه تغرب. Malam ke cewa haddasana Abul Yamani, Malam Abul Yamani ya ba mu hadisi. Qala akhbarna Shu'aib, ya ce Shu'aib ya ba mu hadisi. Qala haddasana Abu Zinad, Abu Zinad ya ba mu hadisi, an Arj, daga Araj, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: awwalu zumratin tadkhulul jannata, jama'a farko da shiga aljanna, ala sautil qamar lailatul Badar, za shiga a bisa haske na wata lokacin da ya cika 15. Walladina ala ithrihim, waɗanda kuma za su biyo bayan su, ka ashaddi kaukabin ida'a, za zama hasken su kaman wato tauraro da yafi kowanne haske. Ashaddu kaukabin ida'a shine wato haskakawa. Sai a duba to yanzu waɗannan hasken, in aka ce wata ya kai 15, wasu taurarin ba za ka gansu ba. To waɗanda su ga na farko, zumra ta farko za su ga wannan hasken. To sai kuma zumra wanda take biye da su, su kuma sai aka kalli wannan tauraro ne fa haske, to irin hasken da za a ba su kenan, kaga bai kai ba. Da haka akwai tafadul sosai tsakanin 'yan aljanna ma ku sani. Da haka kakkace ka wadata, kai dai a ƙetare kawai. In kai ƙwari ka samu asalin first class ɗin, ka samu BIP. Ina fata idan Allah ya ce wal akhiratu akbaru darajatin wa menene? Wal akhiratu menene? Akbaru akbar ne? Eh? To fa alarmomi fa ta kage muku. Eh, walal akhiratu Akbaru darajatin wa akbar tabdila dai ko? To Allah samu dace. Allah yana ke cewa a lahira dai daraja ta sha bamban. Nan a duniya ba mutane mataki mataki ba ne, to a lahira ma haka ake, kuma a can falalar fifikon ya faka ma. Yawwa, waɗanda suke za gani aljanna wani gaba ɗaya ba kusa kuke da shi ba. To kai wanda yake wajen annabawa da siddiƙai da kaga ba ku haɗa kai a wannan ba. Shi yasa kakka yadda da cewa kai dai kawai a wuce kawai, kai iyayenka ka cimma na can sama ɗin. Allah samu dace. Sai annabi ya ce wallazina ala ithm ka ashadd ka qabin idha, wanda su biyo bayan su hasken su kaman wato tauraron da yake mai haske, wanda fi kowanne haske. Qulubuhum ala qalbi rajulin wahid, zukatan su a bisa zuciyar mutum ɗaya. La ikhtilafa bainahum, babu saɓani, ba sauran makoci ya bata maka rai. Kun fahimci abun? Ba wani saɓani. Wala tabaguda, babu kiyayya. Li kulli imri'in minhum zawjatan, kowanne cikin su yana da mata biyu. Kullu wahidatin minhuma yura mukhu saqiha, kowace ɗaya cikin su ana ganin ɓargon ƙaurinta, min wara ilhamiha, ta bayan namanta, min alhusni, saboda tsabar kyau. Yusabbihuna Allaha bukuratan wa ashiya, suna tasbihi ga Allah safiya da yammaci. La yasqamuna, ba sa rashin lafiya. Wala yamtakhiduna, ba sa majina. Wala yabsuquna, ba sa kaki. Aniyatu mudhab wal fidda, kwanukan aiki abincin su duka na zinare da azurfa ne. Wa amshadhum dhahab, abin da suke za su ga taje kai da shi kum kenan, shi ma na zinare. Wa qudu majamirin, abun kunna wa mijmar, ban sanin fasar, abun kunna dai turaren wuta, abun kunna turaren wutan su oluwa, icen olu ne. Qala Abul Yamani, shi Abul Yamani wato hadisin Bukhari wato daga wajen sai ce ya'ani al'ud, yana nufin wato icen da ake konawa din. Wa rashhuhumul misk, zufarsu kuma kanshin almiski take yi. Qala Mujahid, Mujahid yake cewa al-ibkaru, abin da al-ibkar inda ce yusabbihuna Allah bukuratan, to al-ibkar shine ce awwalul fajr, farkon alfajr, farkon wuni kenan. Wal ashi kuma fa sai ce mailu shamsi, daga nan rana ta zawali, to shikenan ya zama an shiga ashi. Ila an aurahu tagarb, haka ina ganin har ma lokacin za ta faɗi da ana ce wani lokacin al'ashi. Jama'an fahimci wannan hadisin ko? Wannan dai na faɗin siffar kwanuka da abubuwa na aljanna za a samu insha Allah ta'ala. Qala haddathana Muhammad bin Abi Bakar al-Muqaddimi qala haddathana Fudail bin Sulaimana an Abi Hazim an Sal bin Sa'ad radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la yadkhulanna min ummati 70,000 aw 700,000 la yadkhulu awwaluhum hatta yadkhula akhiruhum wujuhuhum ala sautil qamari lailatal badar. Malaka hadathana Muhammad ibn Abi Bakar Muqaddimi, Malam Muhammad Abu Bakar Muqaddimi ya ba mu hadisi. Qala haddathana Fudail bin Sulaimana, Fudail dan Sulaiman ya ba mu hadisi, an Abi Hazim, daga Abi Hazim, an Sahal bin Sa'id Sa'ad, daga Sa'ad dan Sa'ad radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yadkhulunna min ummati 70,000, shin al'umma ta samu mutum 70,000, aw 700,000, ko kuma mutum 700,000. La yadkhulu awwaluhum hatta yadkhul akhiruhum, farkon su ba za su shiga ba har sai na ƙarshen sun shiga, ma'ana a lokaci ɗaya yake nufi. Kun gane? La yadkhulu awwaluhum hatta yadkhula akhir, na farkon ba su shiga ba har sai na farkon sun shiga, ma'ana a kafa ɗaya lokaci za su shiga kenan. Wujuhuhum ala sautil qamari, fuskokin suna haske a bisa surar wata, lailatul badari, wato lokacin da ya gama cika 15. An fahimci wannan. Malam ce qala haddathana Abdullah bin Muhammad al-Ju'fi qala haddathana Yunus bin Muhammad qala haddathana Shaybanu an Qatada qala haddathana Anas radiyallahu anhu qala uhdiya lin-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama jubbatu sundusin wa kana yanha anil hariri فأجب الناس منها وقال والذي نفس محمد بيدي لمنادل سعد بن معاذ في الجنة أحسن من هذا. مالك حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي، محمد عبد الله بن محمد الجعفي أبا حديثي قال حدثنا يونس بن محمد، يونس بن محمد أبا حديثي قال حدثنا شيبان، شيبان أبا حديثي عن قتادة، قتادة قال حدثنا أنس رضي الله عنه قال Anas ya ba mu hadisi, Allah ƙara masa dace, udiya lin nabi sallallahu alaihi wasallam jubbatun min sundusin. An ba manzon Allah kyautar wata alkebba ta sundus. Shi kuma sundus nau'i ne na alharini. An fahimta ko? Wa kana yanha anil harini, annabi ya kasance yana hana mutane sa alharini. Fa ajiban nasu minha, sai mutane suka ringa abin ya ringa burge su, mutane suka ringa mamakin wannan riga saboda kyawanta da kuma tsadarta. Ba cewa ka annabi ya sa ba, an dai bashi kyauta ne, yana dama ko ya ba wata mata ko ya siyar. Faqala, sai annabi ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantsa da Allah wanda ran annabi Muhammad ke hannunsa, lamanadilu Sa'ad bin Mu'adh, hankacib na Sa'ad bin Mu'adh wanda yayi shahada a yaƙin, a wani yaki ne ma, yaƙin Ahzab. Sa'ad bin Mu'adh, kun tuna shi ko? Yayi shahada a wannan abu. Shine annabi ke to hankicin shi kawai kenan. Wannan ya faru daidai wato a bayan shahada shi kenan, ba da abin ya faru. Shi ne annabi ce to hankicin Sa'ad bin Mu'adh aljanna ahsan min hada, yafi wanda kuke gani kyau. Duk annabi na kusanto musu ne su gani kawai, amma fa sai ka ji ka gani tukuna. Ko yanzu akwai abin da in mutanen da suka taso wani sai ɗauka aljanna ake ma yanzu. Tsakani da Allah, wanda ya mutu shekara 500, ina fata lokacin ana gidan jinka da yaɓe na ƙasa da abin nan, sai tsinci kanshi a Abila Abuja, ba zai ɗauka aljanna aka zo ba? Ko ba haka ba ne ba? Development ya canza, sai ɗauka to shi bai ga an kiyama ba, ko aljanna aka wuto da shi tukuna. To ballantana ya gan shi a ina? Wannan gidajen da ake Dubai, na Dubai ɗin wannan ƙasa da ake wannan abu, in ya wallahi wani gani zai ɗauka kawai an zo aljanna ne, saboda an wuce wajen. To wannan fa duk a duniya ake wannan abu. Idan aka je lahira kuma duk wannan ƙauyenci ne za gani kuma an wuce wannan abu duk duniya. Kuma nan da shekara 1000 ma ƙarshen ta duk wani abin da muke na ƙirƙire sai shi ma sai zama ƙauyenci kuma. Ka je duk gidajen da suke ake gan shekara 10 suka wuce ana gan sun haɗu, sai ka je gansu kuma an wuce yayin su kuma. Shi yasa za a gidan sai a ce ba a yi tunanin nan da shekara 50, haka suke cewa a yi tunanin shekara 50 ya gida, sai a ce an zana ana tsammanin kaza, kuma ba za a shekara 10 sai ga an wuce ma shi ɗin. Ina fata an fahimta. To manadilu Sa'ad bin Mu'adh ahsan. To a wancan lokacin ana na masu suna ganin watakila wannan alharin da za a kawo shi ga ma ba wani abin sha'awa ba ne yanzu. To da fa Buba kawai ake, ba wani riga asin da asin. Irin ga mutane kowa cikin ganin asin da asin, kowa riga da wando da iri ɗaya. Dawa da ke da wannan kayan ma ba ku san da wannan ba ko? Yanzu kowa ya tashi ya ga sayar ake sawa ka iri ɗaya. Amma da cas godagi ake aiko, riga daban wando daban. In ga mutum da wannan to ɗan gata ne. Da haka ko kasakasai da ake sawa na Sardauna na tsofaffin su Tafawa Balewa, ku kalli mutanen da ke wajen za ga rigar daban wandon daban, saboda ba arzikin haɗa su a lokacin. Ina ba ta fahimci wannan abun. So Allah sa mu dace, Allah ka sa mu cikin aljanna firdausil a'la. قال حدثنا مسدد قال حدثنا بن سعيد عن سفيان قال حدثني أبو إسحاق قال سمعت براء بن عازب رضي الله عنهما قال أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بالثوب من حرير فجعلوا يعجبون من حسنه ولينه، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمنادل سعد بن معاذ في الجنة أفضل من هذا. Musaddad ya ba mu hadisi daga Yahya dan Sa'idin, shi kuma daga Usman Sufyanu, daga Abu Ishaqa, daga Bara dan Ayace ya ji Bara dan Azib, Allah ƙara masa yadda, ya ce utiyan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi thawbin min haririn, an zo manzon Allah don tufafi na alharini, shine dai wancan sundus din. Faja'alu ya'jabuna min husni walini, sai suka ga mamakin kyan wannan tufafi da aka ba manzon Allah da kuma taushin da yake da shi, lubu-lubu gashi nan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamanadilu Sa'ad bin Mu'adh, wato hankicai na Sa'ad dan Mu'adh fil janna, cikin aljanna, afdalu min hadha, sun fi wannan duk abin da kuke kallo. Malam ce haddathana Ali bin Abdullahi qala haddathana Sufyanu an Abi Hazim an Sahl bin Sa'd as-Sa'idi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama mawdu'u sawtin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Malam ce hadis haddathana Ali bin Abdullah, Ali dan Abdullah ba mu hadisi, qala haddathana Sufyan, Sufyan ba mu hadisi, an Abi Hazim, daga Abi Hazim, an Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, Sa'ad dan Sa'ad as-Sa'idi qala ya ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, mawdu'u sauɗin fil janna, wurin aje bulala, ba wai zai wani laifi ba ne a zane shi. An kwatanta, ba kana da bulala ba a nan? To inda space ɗin da bulala ka za ta ci maka a nan, inda za a shi aljanna ko, to wannan ɗan space ɗin gaba ɗaya khairun minad duniya wa ma fiha, yafi duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Da za a kimanta su kenan zai siye duniya gaba ɗayan ta abin ke ciki. To kuma kai za a baka kyauta sakamakon mene? Bima kuntum ta'maluna. Wannan aikin da kake yi ɗin nan shine wannan, sai wannan na lahira din. Allah ka ba mu ƙwazo a cikin lamarin. قال حدثنا روح بن عبد المؤمن قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن في الجنة لشجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. Annabi ya ce lalle abin da malaci haddasana Rauh bin Abdul Mu'min, Rauh dan Abdul Mu'min ya ba mu hadisi, qala haddathana Yazid bin Zura'in, Yazid dan Zura'i ya ba mu hadisi, qala haddathana Sa'id, Sa'id ya ba mu hadisi, an Qatada, Qatada qala haddathana Anas bin Malik, Qatada ce Anas dan Malik ya ba mu hadisi, an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce, inna fil jannati la shajaratan, inna fil jannati la shajaratan, lalle cikin aljanna akwai wata bishiya, yasiru rakibu fi dhilliha, ƙwararren mahayi shine arrakibu, zai tafiya a cikin inuwarta, mi'ata amin la yaqdauha, zai tafiya shekara 100 yana sukuwa amma bai sai ƙarshen wannan inuwa ɗin ba. Ina fatan fahimta. Da giji gabji shekara 100, shekara ina a duniya ina ne ba ka kai ba ku tafi shekara 100? Ai sai ka kewa duniya, ko ba haka ba? A ce kai ta sukuwa ba tsayawa fa, kai ta sukuwa ko za ka kewa duniyar nan. Marabba inuwa aka ce duniya take da shi gaba ɗaya. To wannan inuwa haka take, haka nan mutane suke kawai ta shaƙatawa, 'yan aljanna ce. Allah sa mu dace. Bayan ce qala haddathana Muhammad bin Sinan qala haddathana Fulayh bin Sulaimana qala haddathana Hilal bin Ali an Abdurrahman ibn Abi Amra an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati la shajaratan yasiru ar-rakibu fi dhilla mi'ata sana waqra'u in shi'tum wa dhillun mamdud. Malam ce haddathana Muhammad bin Sinan, Muhammad dan Sinan ya ba mu hadisi, qala haddathana Fulayh, ya ce malam Fulayh ya ba mu hadisi, Ibn Sulaiman qala haddathana Hilal bin Ali, Hilal dan Ali ya ba mu hadisi, an Abdurrahman bin Abi Amra, daga Abraham dan Abi Amra, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, inna fil jannati la shajaratan, lalle cikin aljanna akwai wata bishiya, yasiru rakibi fi dhilla mi'ata sana, mahayi zai tafiya inuwa ta tsawon shekara 100. Annabi ya ce waqra'u in shitum, in kun so ku karanta inda Allah ya ishara kan wannan bishiya, shine wa dhillin mamdudun, akwai wata inuwa wadda ke shimfiɗaɗɗa, shine mamdudun da an shimfiɗa ta ta tafi. Malai ce wa laqabu qausi ahadikum fil janna khairun mimma tala'at alaihi shamsu aw taghrub. Annabi ya ce wurin aje baka na ɗayan ku a cikin aljanna khairu mimma tala'at alaihi shamsu, tafi abin da dukkan duniya rana ta bullo akan shi, ita ce duniya din, wa aw taghrub, ko kuma duk abin rana ta faɗi akan shi in dai a duniya ne, to wurin aje baka kawai yafi wannan abin kima. Wannan da wancan isnadi da ya gabata kenan. Malam ce qala haddathana Ibrahim ibn Munzir qala haddathana Muhammad bin Fulayh qala haddathana abi an Hilal an Abdurrahman ibn Abi Amra an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama aw awwal zumratin tadkhulul jannata ala suratil qamari al-badr والذين على آثارهم كأحسن كوكب دري في السماء إضاءة قلوبهم على قلب رجل واحد لا تباغض بينهم ولا تحاسد لكل امرئ منهم زوجتان من الحور العين يرى مخ سوقهن من وراء العظم واللحم. Malaci haddathana Ibrahim ibn Munzir, Ibrahim dan Munzir ya ba mu hadisi, qala haddathana Muhammad bin Fulayh, Muhammad dan Fulayh ya ba mu hadisi, Qala haddathana abi, babana ban hadisi, an Hilali, daga Hilal, an Abrahman ibn Abi Amra, ga Abrahman dan Abi Amra, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samu daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce awwalu zumratin tadkhulul jannata, jama'a farko da shiga aljanna, ala suratul qamari laylatul Badar, a bisa hasken wata daren 15. Walladina ala athar, wanda za su biyo bayan su kuma, ka hasani kaukabin durriyin fi sama ida'atan, kaman wato mafi kyawun wani wata durri mai haske, fi sama, wanda ke sama, ida'atan, wajen haskakawa. Qulubuhum ala qalbi rajulin wahid, zukatansu a bisa zuciyar mutum ɗaya, la tabaghudha bainahum, babu ƙiyayya, wala tahasuda, babu hasada. Likulli imri'in zawjatani min al-huri in, ma'ana kowane mutum cikin su yana da mata guda biyu na hurul ain. To an ce da su hurul ain ne, malamai suka ce su dai matan duniyan su ma ana sai da su hurul ain ɗin nan, sun ji za su saje da wancan ne. Mun ji kuma aka ce kaman aka ce sun ma fi wancan kyawu. Yura mukhu suqihinna min wara'il azmi wal laham, ana ganin wato bargon ƙaurukan su ta bayan ƙashi da nama. An fahimta, mun ji sharhin wannan hadisin ko? Qala haddathana Hajjaj bin Minhal qala haddathana Shuba qala Adi ibn Thabit akhbarani qala sami'tu al-Bara' radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما مات إبراهيم قال إن له مرضعا في الجنة. Malam ce haddathana Hajjaj bin Minhal, Hajjaj bin Minhal ya ba mu hadisi, qala haddathana Shuba, Shuba ya ba mu hadisi, qala Adi ibn Thabit ya ce akhbarani, ya ce ya bani hadisin kenan, Shuba kenan. Qala sami'tu Bara radiyallahu anhu, na ji Bara Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce lamma mata Ibrahimu, lokacin da Ibrahim dan gidan manzon Allah ya rasu, qala sai ce inna lahu murdi'an fil janna, ai yana da mai sha da shi a gidan aljanna. Ina fatan fahimci wannan abu. To ka da mai shayi a gidan aljanna. Qala haddathana Abdul Aziz bin Abdullah qala haddathani Malik bin Anas an Safwan bin Sulaimin an Ata bin Yasar an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن أهل الجنة يتراءون أهل الغرف من فوقهم كما يتراءون الكوكب الدرية الغابر في الأفق من المشرق أو المغرب لتفاضل ما بينهم. قالوا يا رسول الله تلك منازل الأنبياء لا يبلغها غيرهم. قال بلى والذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين. Bukhari ce حدثنا عبد العزيز بن عبد الله، عبد العزيز بن عبد الله ya ba mu hadisi, قال حدثني مالك بن أنس، مالك بن أنس ya ba mu hadisi, an Safwan bin Sulaim, daga Safwan dan Sulaim, an Ata bin Yasar, daga Ata Yasar, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala ya ce inna ahlal jannati yatara'auna ahlal ghurafi, mutanen aljanna suna ganin ahlal ghurafi, waɗanda suke cikin wasu ɗakuna, min fauqihim, a saman su, kuma kuna aljannan amma kuna kallon wasu a saman ku, kama tara'auna kawkabar durri, kamar da kuke ganin wata wanda ke mai tsanin haske, al-ghabir fil ufuqi, wanda yake tafiya a sasannin sama, min al-mashriqi al maghrib, yana gabas ko kuma yamma, haka za ku kallon su suna wucewa. Yace litafadulin ma bainahum, saboda fifikon da ke tsakanin wa'annan aljanna suke ƙasa da wanda suke sama din. Qalu ya rasulullah, sai zaka ce ya manzon Allah, tilka manazilul anbiya'i, wannan kenan matsayin annabawa ne kenan, la yablughuha ghayrun, ba wanda zai je wannan wajen sai su. Qala annabi ce bala, ba haka abin yake ba, wallazi nafsi biyadi, na da Allah wanda nake hannunsa, rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalina, wasu mazaje na nan sun imani da Allah sun gazgata manzanni, to za su kai wannan matsayin. To Allah ka sa mu ci muna cikin su. Ina fatan fahimta. To wannan shine ƙarshen hadisan da Malik kawo a wannan babi din. Da fatan fahimci wannan abun. Kenan kamar ne ta faɗa kenan, ka zama rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalin, ka dai kai imani da Allah, ka zama kana da ilimi na aqida, Aqida as-salafiyya. Ina fatan fahimta. Mu abin da muke kira ba ma cewa tauhidi kawai ko kuma muna bayani aqida as-salafiyya, dan ita kaɗai muka yi da ita, kuma ita kaɗai ce daidai. Wai a ce a bari kowa ai tunda malam malam wane shi ma wane koko aqida ai a bari sai an je lahira, duka dai mun imani da salloli da rukunan musulunci. A'a, dole ai irin na salafus salih, ai aqida salafiyya, manhaji salafi. Ina fatan fahimta, manhaji salafi, aqida salafiyya, komai irin na salaf shine zaka samu tsira da wannan abun. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka in kana son ka samu wannan tafalu, to ka mai da hankali wajen aqida ka, ka san menene game shafi Allah, ya shafi manzon Allah, ya shafi addini gaba ɗaya, a bisa basira da ilimi na salafus salih, sai ka samu wannan manzon. Ba mu kai da muke zuwa kai ɗin kai ma kana cikin wayannan din watakila wanda wani sai ya daga hular shi ta faɗi sannan ya hango ka a can sama. Ina fatan fahimta. To amma an kai sakaci ka bari aka samu ka zama bara gurbi, ka zama bage bagen musulmi, to me yawa ka shiga sai ka zauna can ƙasa in haka yi daura kanka kenan. Jama'a, Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum salam. Akwai ziyara mana. Ga nan ko sautin safa ta maka ishara akai. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqina ko afa ma nahanu bimayyitina. Akwai labari, akwai shi, za a leƙa har wuta, ana leƙa mu a gano ƴan wuta. Ina fatan ban sai a ta wani ɗan wutan kai wani a ganga wuta ce to wallahi tallahi kuwa lokacin ake cewa mu bi gaskiya, mu bi wa'azi, ana faɗa ba mu ji ba. Yace to kaga abin da kai kenan. Ce to ka gani mu mun ka ko ɗauke mu wawaye, kun ce mu masu ji ne kawai, abu ba mu da hankali, gashi nan inda ta kai ku, wayan naku inda kai ku. Ina fatan fahimta. Eh, Allah ya kiyaye. Na'am. Batun mata. Na'am. Idan mutum ya mutu ya bar matar ta aure, sai aka yi sa da kai ɗin da ka mutu yanzu da mijin da ya aure ta daga baya da ita duk an shiga aljanna, wajen wa za ta tafi kenan ko? Eh, to za ta tafi wajen mijinta wanda ya mutu tare da ita ne. Ina fatan fahimta. Akwai wasu maganganun wasu malamai suna ganin cewa za a ba ta zaɓi ne, amma Ibn Qayyim ya rawanta wannan magana, za ta fi zuwa ga mijinta da ya mutu da ita ne. Allah samu dace. Ai malam kai dai ƙuri a shiga aljannan kawai. Na'am. Eh, kaji shi fa kishi ne kawai. Allah samu dace. Ka san babarbare ne ko? Yawa, mu je malam. Babarbare ne. A ga ina ji kamala.
Wannan ziyara da aka ce ana yi, shin ana zuwa gidajen mutane ne a wannan ziyara da ake yi? Tambaya ta farko.
Na'am.
Tambaya ta biyu shi ne, malam, da aka ce
Duk ya ruɗe malam. Eh, duk ya ruɗe ne malam. Ko ka ƙosa ka tafi ne? To amsar wannan ta farko cewa ziyara, ai ku je akwai wata aya da ta dunkulo su abubuwa da yawa wanda ba za su abubuwa da su ga wala kun fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al, to wannan umumi ne. Ina fatan fahimta. Duk wani abu da kake so to zaka samu a wajen. Kana so ka je ka tada abokinka, cosmate ɗinka, kila wanda kuke hadda tare ko kaza, za ku je ka je a gaisa, a je a yi tafira. Eh, akwai ziyara.
Malam, cin kasuwan nan da aka yi magana ita ce daman nake so in tambaya.
Eh, na'am. Eh.
Ka ce idan mutum Arabiyun ne misali, shi yana buƙatar raƙumai ne, to za a ba shi raƙumai.
Za a ba shi raƙuman shi ta kiwo.
Malam, kamar mutanen Bilal ɗina na Kano, dama an san su ciniki ne na kuɗi.
Ba ma to me za ka sa ka wannan wahala ce. Komai akwai kana yi suna wannan ne don su kuce wulaƙanci da ƙasƙancin talauci. Akwai ƙasƙanci a talauci ko? Ko babu? Akwai ƙasƙanci a talauci. Ina fatan fahimta. To suna gudun don kuje wannan, za kuje wannan abun, amma can ba wannan talaucin. Kaji an ce qaba qausi sa'ad ahadikum fil janna fa khairu ma talat alaihi shamsu aw taghrub. Allah samu dace. Wa alaikum assalam.
Wanda ya zo, wanda ya fi falala, ai shi zai zo wajen ka, kai zaka zo shi saboda kai.
Me yasa ba na ƙarami ke zuwa janna sama banda abinka?
To faɗa mu ji.
Akwai yawan gaskiya aka faɗi cewa wani hadisi.
Cewa mene?
Wanda ya fi ka falala ba ka tafi shi ba saboda kada ga yanayin wurin gidan shi sai dai shi ya zo wajen.
Hadisi ya faɗa haka? To ban san wannan ba gaskiya. A wani littafi ka gani? To ka nemo mana shi tukuna. Wai ka gane abun? To wani yana ga cikin karama shine ka je kana gidanka wanda bai kai abin nan ba. Ko a nan duniya ai shine karama din. Shine yau shugaban ƙasa ɗan uwanka ne ka zace shine abin nan ba wai zo gidanka ba. Allah samu dace. Amma dai in akwai nasi kuma kaga kutuku da wani istinbadi. Na'am.
Misali yanzu ɗan uwanka ya fi ka falala a aljanna, yana gida mai matsayi sosai, kai kuma kana ƙasa.
Mm. Eh. Eh.
Yanzu in kai ka je ka ziyarce shi, yanzu gidan shi ya fi naka da kake ƙasa.
Eh. Eh. Sai ka dawo gidanka kuma.
Koro ka za a yi ko kuma?
A'a. To da zama za ka yi? Ana runto ne a lahira? Ai ka ji annabi ya ce la tabaguda wa la tahasuda la ikhtilafa qulubun qalbi rajul.
Kai ka so ka tsaya a can ai.
A'a. Ai Allah bai sa maka wannan irin kyashin ka na duniya ne ya haifar da haka. Da irin mugun kwaɗayin duniya in a can duk ba wayannan abubuwan za a cire maka su. Ai gidan gaskiya ne aka ce na'am.
Ce ana ziyara, idan ake zuwa ziyara.
Yanzu ba kana da abokin kun ka ce zaka je ka gaishe, zaka je ziyarta gare shi ba? Baka da amini kai? To dole zaka ji kana so ka je ku tattauna ko wani abu, to haka akwai shi ma a lahira din.
Kamar misali akwai
Abun hawa a nan ma aka samu ballantana a can? Rabi jan. Ka ji ustazu mala kakkai mara ta dan fulani mana. Fulani ku haƙuri, wai ana wa'azi ne sai dan fulani ce wai ala gafata malam duk azin da ake wai aljanna akwai kocai. Ina ba ta fahimta. To malamin da yake mai wani sai ce ƙwarai ku akwai kocai, zai zo da kanshi ce ga har da yaji ma dangwala nan wuce. Kaga kuluba hikimar da malam Nawawi wata magana mai hikima ne a nan wajen, ya ce nau'in jin daɗin lahira irin nau'in jin daɗin duniya ne. Shi wannan na ya tafi da wannan tunanin ƙosan ne shi, to ƙosan ke burge sai a kawo mai ƙosan. Kai kuma Kano ke son gurasa sai a kawo mai gurasa kai ta ci. Ko kai kuma babbar da kake son burabusko ko to kai ta ci buski. Allah samu dace.
Malam, to su masu daraja na sama ba wani abu da za ka yi ka dawo ka kai su daraja ka.
Na'am. Ai annan ka gama, a nan ne za ka yi wannan. A lahira ba aiki ai. Duk abin da kai ka je can wajen to a nan za ka yi shi. Ina fatan fahimta. Min al-imani wal amali salih, to a nan ake yin sa. Amma aka je can ba magana kuma wani aiki zai liftin ɗinka zuwa wannan abin. Yawwa. Allah samu dace. Sai kuma ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tuna. Na'am. Eh.
Cewa wai to a aljanna mutum wa zai
Wa zai bi? Wa zai burge? Aljanna? Ƙwarai za ka burge matanka, matanka kuma za su burge ka. Ka to duk wata burgewa ko a nan ta ƙare ko? Yawwa. To za ka burge matanka, ba yanzu makaranta ba cewa za su zo su ce kai mun ga kun ƙara kyau ba, kai kun haɗu ba. Ce ke ma wallahi na ga kin canza face ta irin surutun da ake da na ɗan kwazantawa. Na'am. Na kai kayi ba eh? Na'am, na ƙosan ne koko? Yawwa, to na zo ɗan Fulani ne. Na'am. Yawwa. Wato Fulatan mutum sai hankali. Wai tambaya to wani mutum na so ya magana da Fulatanci a can fa. Eh, sai ya yi da Fulatancin in shi yake sha'awa. Eh? A'a, bari ya gama. A'a.
Ya ce ana magana aljanna da larabci.
Mene?
Ya tabbata.
Ai na ji wannan magana ban waiwaye ta ba ne malam, kai kuma kake dawo da ita. In kai kake tambayar ta sai kai.
Cewa ana magana da larabci, to in mutum yana son magana.
Na ba shi amsa, na ji tambayar tashi ai. Kun ga ƙasar ɗin ba zai ɗauki wannan maganar ba. Kuma ba an gama babun kenan ba. Yanzu mun ƙara minti 4 ba zai turu ba. Allah samu dace, za mu kwana. Ai bara ku ji, ku yi haƙuri. Akwai lacca tun talatar da muka tattala dama mai suna siffofin aljanna da 'yan aljanna. Ina fatan fahimta. An wani kacibin ne aka tadda wannan babun kawai a Bukhari, amma tun tal dama muna da rubutaccen lacca da muka ce za mu gabatar, ba a dai sa lokacin yi ba ne. A cikin jerin gilaccoci da ma'ana wa'azozi da muke shirya za mu ƴan uwa musulmi in Allah ya ba mu rayuwa, Tana ga cikin wannan abun nan din. Yanzu wannan ai dukkan wasu abubuwa ne kawai mai wan aka zo lacca din sai ka fi jin shauƙin aljanna kafin abin nan insha Allah ta'ala. Domin wannan muna bin abin da malam ne ya tsara kawai. Allah samu dace, za mu ja barki ko haƙuri tambayoyin nan haka. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.